Abin da nake ƙoƙarin jan hankalin 'yan uwana musulmi shine, kar ka zauna baka yin wani abu, ka rinka ɗan yin kasuwanci. Yanzu ga azumi ya zo, akwai seasonal kasuwanci da akan yi. Idan Kirsimeti ta zo, akwai seasonal kasuwanci da za ka yi. Idan sallah ta zo, akwai seasonal. Ma'ana lokacin azumi ana cin dabino sosai ko? Sai ka fara siyo dabino kana ɗan ƙuƙƙullawa, ka shiga nan ka fita nan. Lokacin sallah yayi, sai ka je a yi maka ɗan akwati, kana yawo kana siyar da 'yan kunne da sarƙoƙi na 'yan mata. An fahimta? Lokacin Kirsimeti yayi, sai ka tafi 'yan kaji, sai ka rinka ɗibo kaji kana tsaya bakin titi. Kar ka ji kunya. Yawwa. Ko kun fahimta? Wallahi jama'a, asalin jama'a haka kakanninmu suke, daga baya ne fa kawai lalata ta same mu. Wani malami ne muke da shi lokacin, ya ce first class ya samu a English, digirin farko, digiri na biyu first class, digiri na uku first class. Sai ce, amma kaga ba na iya ci da kaina. Na ce, me yasa? Ya ce, saboda mun bar sana'ar iyayenmu. Ya ce, wannan boko ƙarya ne. Na ce, kamar yaya? Ya ce, iyayenmu noma suke yi. Ya ce, muka bar noma, wasu suka koma siyasa, wasu suka koma boko. Ya ce, gashi ba ma iya ci da kanmu. Ya ce, digiri uku nake da shi. Ya ce, amma gashi cikin talauci. Ya ce, amma babana baya cikin talauci, kuma bai da digiri ko ɗaya. Me yasa? Noma yake yi. Asalin kun ga wannan fikirar da na faɗi ko? Asali fikirar iyayenmu ce a arewacin ƙasar nan. Ba sa zama haka siddan. Lokaci kaza yayi sai ka ga ya juya yana wata sana'a, lokaci kaza yayi sai ka ga yana haka. Shine ciniki goma maganin mai gasa. Ma'ana duk wanda zai gasa da shi zai wahala. Don yau ka gan shi yana sai da kaji ko? To gobe za gan shi ya kasa dankali a can. Jibi kuwa ka gan shi da shuci can yana ciyawa. To yi gasa da shi ka gani. To idan ba za ka ɗauka wa kanka wannan hikima, yanzu yadda sallah ta kusa ko, ka je a ɗan buga maka ɗan akwati ka samu 10,000 ko 20,000, kamar makala 'yan kunne kana yawo. Duk wanda ya maka dariya rabu da shi, za ka zo ka rama. Za ka zo ka rama. To amma girman kai sai ja maka musiba. Sai kana ganin ni yanzu ni zan yi talla, ha, ba ina, ha, kai, ha, ina, Allah ya kiyaye. To, shi kenan, addu'a kai kanka, Allah ya kiyaye. Allah zai kiyaye kuwa, amma kuma zai baka da yunwa, kuma za ka kaskanta, don za ka je kana tambayar wani naira 20. Sai ka ga sangwame man saurayi malam ya wayi gari bai da ko kwabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai musiba ce. Saurayi jama'a wanda in yi maka one blow seven die, zaka mutu so bakwai ka dawo saboda ya ka da ku. A ce ya wayi gari bai da ko kwabo, wallahi jama'a Najeriya tana cikin hadari, ina gaya muku. Waɗannan samarin ya kamata a je a zuba su a soja ko a samar musu wani aikin yi. Babu aikin yi kuma ga girman kai a cikin zukatansu. Duk inda ka bi jama'a za ka gansu sun makalkale a gefen hanya. Wannan ya yi gayu ya yi haka. Me yake tunani? Ba abin da yake tunani fa wallahi sai sharri. Saboda da girman kai bai hau shi ba, to da abu ne mai sauƙi zai iya yin komai. Yanzu mun ka ce mishi shikenan, ga azumi ya zo, zo ka tafi cikin GRA, manyan mutane ne, anguwan manya ne, ka je kana kasa abarba da kankana a gefen gidajensu. Sai ga cewa ya gama digiri din zai yi haka, ya gama sakandare din zai yi haka. To kaga girman kai ya riga ya haushi. Shi yasa yana daga cikin hikimar Allah, idan Allah ya albarkace ka da ɗa ko ƴaƴaye, ka fara ainihin tattake tunaninsu tun suna ƙanana ta hanyar ka saka su a irin waɗannan abubuwan. Ko an fahimta jama'a? To sa'an nan kuma a waɗanda Allah ya albarkata da sana'o'i jama'a, ya kamata su gane wata hikima ta rayuwa. Hikimar Allah ce da Allah ya mai da kai, kai kafinta ne ko tela ne a cikin wannan anguwar. In gari ya waye sai ka rinka ɗibo 'ya'yansu su je, wani ya riƙe buhu nan, wani ya riƙe ƙusa, wani ya riƙe kaza, a je ana koya wa 'ya'yan musulmi. Duk waɗannan abubuwan fa a tsari na gudanarwa to taimako ne ga ita kanta hukuma. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka.